Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 90. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alinsa, sabansa da wanda suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har isa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 90 daidai. A littafin da ya gabata, littafi na 89, mun dakata ne daidai inda don haka Habib ya sanya hannuwa da taimakon likita ya taho Koriya da kai, inda kai tsaye ma hospital aka nufa da kai, aka shiga baka taimakon gaggawa. A nan likitoci suka tabbatar mana da kayi losing memory ɗinka, wanda har ma ya wuce fahimtar su. Amma maybe ma idan ma ka haɗu da abin da zuciyarka ta fi buƙata a rayuwa ko fuskar wanda zuciyarka take matsananciyar so, za ka iya dawowa tunaninka. Masu saurare, idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba sai mu ɗaura kai tsaye. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A Bagudo, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi a ƙarshen ɗaukar nauyin wata bayarwa Allah mai suna Maryam Muktar, wanda a na nemi abin da nata albarkacin abin da littafin ya zama na Yarabawa. To, mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba a littafi na 90. Duk da likitoci na iyakacin ƙoƙarinsu a kanka, amma Habib ya gaza haƙuri. Gani yake kamar ma basu baka kulawa da ta dace ba. Sati 2 tsakani ya shirya mana tafiya da kai zuwa wani hospital na ƙwaƙwalwa da ke ƙasar India. Ranar Monday muka bar Koriya zuwa India, inda ka samo ka fara karɓar treatment daga ƙwararrun likitoci na ƙwaƙwalwa. Cikin wata 3 ka warke garas, sai dai lokacin da ka samu lafiya sai ka dawo ma tamkar mai ƙwaƙwalwa na yara. Komai sai an yi maka, gaba ɗaya kulawarka ta dawo ne hannuna a lokacin. Haka Habib zai ta saka a gaba yi ta kuka, ya dinga furta kalmar alhamdulillah, wato kowane bawa da nasa ƙaddarar. Gashi shi ɗauke da cutar da ke dab da kai shi kabari, kai kuma ga taka ƙaddarar ta juyarwar da ƙwaƙwalwa. Ina son na dinga kiranka da suna, amma na rasa ma da wani irin suna ne zan kira ka. Don haka na cewa Habib mu samu sunan da za mu dinga kiranka da shi, don shi ne ma farkon abin da zai saka ka dawo ma aikata halayya irin ta cikakkun mutane. Da fari Habib ya son mu dinga kiranka ne da sunansa, a cewarsa shi ba mazaunin duniya ba ne. Watan wata rana zai tafi ya bar ni da kai. Sunansa zai dinga ɗebe min kewarsa. Nan take na tuɓure na nuna masa ban san ma ban yarda ba, wannan tsari bai yi ba, ya canza maka wani sunan, babu ma abin da zai raba mu, ciwo ai ba mutuwa ba ne. Sai ni na zo ma na mutu na bar shi a duniya, haka na ce. Shi da kansa ya zaɓa maka suna Mahabub. A wani daren Juma'a muna zaune da Habib, bayan na bashi ganinsa. "Yaya?" Ya kira sunana sai Shema. Na ɗago ina dubansa, lokacin ma kai idanuwanka na kanmu. Ki riƙe Mahabub amana da gaskiya, ina jin sa a jikina sosai. Ina jin sa tamkar ma wani jigo ne a gare ki, ko ma ina raye ko da kuma bayan raina. Idan mutum ya yi wani alkhairi, kansa ya yi wa, haka zalika akasin haka. Sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri ne alkhairi zai bibiye ka. Ka manta gaba ka tsinci ribarsa idan dai har kana buƙatar yin sa. Ki dinga kallon sa a matsayin mutum mai muhimmanci ga rayuwarki, kin ji? Irin zantuttukan da Habib kenan gare ni waɗannan waɗanda suke masifar kashe min jiki da narkar min da zuciya, har ma ya sa ni zub da hawaye na tausayin mu. Aka sallamo mu daga hospital muka dawo Koriya cike da tsantsar murna, kasancewar ka shiga ranmu sosai bayan ƙwaƙwalwa. Surar da Allah ma ya halicce ka da shi shi ma daban. Kai ɗin wani haziki ne mai ƙwarjini da kuzari haɗe da nutsuwar zuciya. A lokacin na ɗauke soyayyar duniya gaba ɗaya na ɗaura maka, tare da riƙe amanar da yayana ya bani na kulawa da kai gaba ɗaya. Na nemi son da nake wa Hussein na rasa a dalilin kasancewa ta tare da kai. A nan Koriya ma lokaci zuwa lokaci kana zuwa ganin likita, dan a lokacin ma ba ma bacci sai ka yi juye-juye kana riƙe kanka kana ihu. Sannan a hankali ka dawo normal, tamkar ma baka taɓa ma samun matsala a ƙwaƙwalwarka ba. Inda muka ci gaba da rayuwarmu har ma ka soma bin Habib office, daga ƙarshe ya ɗaura ka akan matsayinsa. A lokacin komai tare muke yi, duk inda kake muna tare. Wata irin shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu, wanda hakan ya yi wa Habib mugun daɗi, don jin ka yake ma tamkar ɗan uwansa na jini. Karamcinka da fara'arka da riƙon amanarka ya sa Habib ya min sha'awar aurenka. Lokacin da ya zo min da zancen, na so ƙin amincewa a lamarin, amma soyayyar da nake maka ta ƙi bari na ƙin amince lamarin aurenka. Lokacin da muka yi aure, Habib ya tattara duk wata ƙaddara ya damƙa maka, har ma da wasu ƙadarori daga cikin nasa. Ya ɗaukaka ka a cikin ƙasashen duniya, duk wani abu da za a yi da matsayinsa kai kake gudanar da shi. Duk wasu takardunsa da nawa.
Wanda ya canza zuwa sunanka gaba ɗaya a lokacin ya damƙa ma. A lokacin da muka yi shekara 1 da aure, likita ya sake tabbatar mana Habib fa ba zai wuce shekaru 1 a duniya ba. Zai mutu. Hakan ya sake ɗaga min hankali sosai. Na ce idan ma rayuwarsa a hannunsa yake, ai sai ya kashe shi. Haka dai ka ce shekara 1 da ta wuce ba zai wuce shekara 1 ba. Yanzu ma kuma ka zo ka ce ba zai wuce shekara 1 ba. Gobe kuma za ka ce ba zai wuce 10 ba. Sai ka zo ka kashe shi. Har ma ya zo ya ɗara hakan. Yanzu ma fa ka zo da wani maganar mutuwa, duk wani maganar ka ma bata wuce ma zancen mutuwa ba ko? To ka sani ma ko za ka riga shi mutuwa ne ma? Na dinga zagin doctor duk lokacin ma da gaba ɗaya a firgice nake. Da ganin yanayinsa ma gaba ɗaya komai nasa ya sauya, ta tufafin sawarsa ma sun dawo farare. Ba shi da abun amfani sai neman istighfari da salatin Annabi, aikinsa kenan. A lokacin da kai muke yin komai gurin tattalin lafiyarsa, ko ma na ce ma ka zama jigon komai, domin dai duk abin da ya kamata ma na yi mishi ka maye gurbi na. Gaba ɗaya muka tattara al'amarin mu zuwa ga Ubangiji, wanda ma ba a hana shi. Shi ne ma mai bayar da lafiya ga wanda ma ya so kuma a lokacin da ya so, Allah kenan. Allah bai raba ni da ɗan uwana ba har sai da ma muka rayu da shi na tsawon shekaru 5, saɓanin yadda likitoci suka sha gaya min cewa shekara 1. Mutuwar Habib ta girgiza zukatanmu, ni da kai da sauran masoyanmu, wanda gaba ɗaya ma kusan rasa gane kaina kai, domin dai ni ma a sanadiyar haka na kamu da ciwon zuciya. Da taimakon Allah da taimakonka na ci gaba da rayuwa a duniya. Abu ɗaya ne ke kwantar min da hankali a duk sanda ma na tuna Habib ya koma ga Allah yana mai karatun Alƙur'ani mai girma, ana zararren shi amma sunan Allah yake ambato. Wannan abun ya fi mini komai daɗi a rayuwata, ya fi sanyaya min zuciyata, ya fi kwantar min da hankali, har na sa wa zuciyata dangana na rashinsa a tare da ni dalilin wannan abun. Jinka tare da ni ke ɗibe min kewar ɗan uwana da na rasa sakamakon kulawar da kake bani ta musamman. Mutuwar Habib ta sake saka shakuwa mai ƙarfi ne a tsakaninmu, muka sake yadda da junanmu da zuciyoyinmu cewar muna son juna da amana, kuma za mu rayu ƙarƙashin inuwa ɗaya muddin rai yana nan. Bayan wani lokaci kai ma kai suna ta kowane ɓangare cikin ƙasashen duniya, ka gahurta har ma ka so ma ka fi lokacin da Habib ɗin ke raye. Mun yi zama na amana da soyayya tsakaninmu, wanda idan ma aka ce min wata rana za mu rabu zan ƙaryata hakan, sai dai duk wannan tsawon shekarun muna tare ba tare da wata matsala ba. In har ma muna da matsala a rayuwarmu a lokacin, to bata wuce ma matsalar rashin haihuwa ba. Mun yi zariyan asibiti, mun yi na gargajiya, shiru. Don haka ma muka sake runguman junanmu, muka ɗauki komai muka miƙa wa Allah, wanda ma ba a sa shi ba, ba a sa shi kuma ba a hana shi. Shine mai bayarwa da hanawa ga wanda kuma ya so. Dan likitoci ma sun tabbatar mana da kowanne mu ma lafiyar salau, lokaci ne Allah bai kawo ba. She ma ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya lokacin da ta zo ƙarshen labarin tare da tsura masa ido tana kuka mai taɓa zuciya na mai sauraro. Sannan ta ce, wannan shine tarihin rayuwata da kuma silar haɗuwar mu da kai. Ka yi haƙuri, ko da ba ka so na, ka ci gaba da rayuwa da ni. Ta ƙarasa magana tana mai haɗe hannuwanta duka alamar roƙo. Ami ta rungumo ta jikinta tana rarrashin ta, kukan ya isa ga ko Shema, insha Allah ina mai tabbatar miki zaki tabbata mallakinsa cikin inuwarsa, har ma yanzu mijinki ne Taufik da igiyar aurensa a kanki. Na sani anti, na sani, ina jin tsoron kar ya ce ma ba zai ci gaba da zama da ni ba ne. Sannan me ma matsayin wannan matar da yake ikirarin zai sake zuwa gurin mahaifinta a karo na biyu neman aurenta? Ya taɓa aurenta ne? Suka rabu har ma yake tambayar ta cikin da ya barta a jiki. Ni dai ko ma menene tsakaninsa anti, dan Allah ki taimaka ya ci gaba da rayuwa da ni. Ammi ta ce, kar ki ji komai. Zai rayu da ke tare da ku duka. Ita wannan da kike gani tsaye sunanta Salima. Ita ce asalin muradin ransa a duniya. Idan ma akwai abun da Taufik ya fi ƙauna da so, bai wuce ma wannan baiwar Allah da ke tsaye a gaban ki ba. Soyayyarsu ta wuce ma na tsaya miki misaltawa. Nan Ammi ta shiga bawa Shema labarin Salima tun daga farkon haɗuwarsu da Taufik har ma ƙarshe da haihuwar ɗiya macen da ta yi masa, da yadda ma ɗan cikin ta ya aure ta. Abu ɗaya ne dai bata sanar mata ba, shine ɓatan su a shi ma dan kar a ƙara musu damuwa, shi ya hana a sanar. Wani irin kuka Shema ta fashe da shi mai tsuma zuciya, lallai ta cancanta ya so ta fiye ma da komai a rayuwarsa, amma dan Allah ni dai su min alfarma su ci gaba da rayuwa da su. Na ci gaba da rayuwa da su, na kasance a cikin inuwarsu, ba zan shiga rayuwarsu ba, burina kawai na kasance tare da Taufik a raye, saboda bana da kowa a yanzu da ya rage min sai shi. Kuka take sosai har ta ba masu Saliman ma tausayi, ta isa gare ta, ta rungume ta, suka rungumi juna suna kuka a tare. Ki bar kuka Shema, zaki rayu da Taufik. Already ma Taufik naki ne.
Dama ni tuni ma na cire rai da rayuwa da shi. Zuciyata ta daɗe da haƙura da shi. Ku ci gaba da rayuwarku kawai kamar ma yadda kuka yi a can baya. Na bar miki shi muddin ma rai. Shema ta rungume ta sosai. Na gode, na gode, na gode, har ma ban san da wace kalma ma zan gode miki ba. Amma dan Allah ki aure shi mu zauna tare. Shi ko Taufik jin abin da Saliman ta faɗa ya sa komai ya tsaya masa, tunani kala-kala zuwar masa yake a cikin zuciyarsa, har ma ya ji gefen kansa ya mugu mugun sarawa. Me Saliman take nufi da kalmar ta bar wa Shema shi? Abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Yana raye tana raye, yayi rayuwa da wata ba ita ba. Yayi magana ne cikin ranshi. Daga can wani ɓangare na zuciyarsa ke tambayarsa, anya ma kuwa zaka iya ci gaba da rayuwa da Shema? Idan ma na ce zan ci gaba da rayuwa da ita, ba zai iya yin adalci a tsakaninsu da Salima ba. Domin dai kuwa Salimarsa daban ce da sauran mata, ba zai taɓa iya raba soyayyarta da wata ba, ballantana ma a yanzu da ya ji furucinta mai gauraye ma da tsaguran kishi daga bakin Salima. Wai ta bar mu Shema shi. Kallo ɗaya ya yi mata ya gane maganar ma ba daga zuciya take ba, iya baki ne kawai. Tsawon lokaci ya ɗauka tsaye yana kallon su har ma sanda Dr. Rak ɗin ya ƙaraso gare sa, ya dafa kafaɗar sai soma masa magana cikin raɗa. Ka zauna, ka san baka gama waskalewa ba ko? To kuma ka bi komai dai a hankali, ta hakan ne kawai ma za mu samu sauƙin lamarin. Rak Taufik ya kira sunansa a hankali kamar ma yadda ya saba a tun farko, wanda shine mutum ɗaya da ya raɗa masa sunan tun a ganiyar ƙuruciya. Ka sa a sallame ni, ina buƙatar barin hospital ɗin nan. A yanzu gida nake da buƙata domin dai ina buƙatar natsuwar zuciya. Tunkarar mahaifin Salima a kai. An gama, in ji cewar minista, wanda ma ya kamo hannuwansa ya zaunar da shi akan gefen gado. Shi kuwa Taufik da idanuwa kawai yake bin Salima da shi, hankalinsa a matuƙar tashe, gani yake tamkar ma ba Salimarsa bace mai san shi. Kalamanta ma sun tsaya masa a rai matuƙa ma, ya matsu ma a zo a sallame su kawai. Misalin ƙarfe 8 na daren ranar aka sallamo Prof Taufik daga gadon asibiti, kai tsaye gidan Ammi suka yo da shi. Aka yi masa masauki a fat ɗin da ke kallon na Ammi. Zaune yake a bakin gado ya naɗe hannuwansa duka a kirjinsa tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, yana ɗan girgizawa a hankali a hankali. Ya bala'in tsura wa umman sa ɗin kyakkyawan idanunsa ba tare ma da ya ce mata komai ba. Ya yi shiru yana nazarin ta, so yake ma ya gano gaskiyar abin da ta faɗa a hospital. Na daɗe da cire ran za su sake rayuwa, ta bar wa Shema shi su ci gaba da rayuwarsu. Lallai ma. Kallon ta ya ci gaba da ita ma shi ɗin take kallo har ma yanzu wannan sirtaccen kyawun nasa na nan babu inda ya je. Ta ɗauke idanuwanta a kansa cikin sanyin jiki take yi wa Amin ɗin magana ƙasa-ƙasa daga inda yake kacokan ma hankalinsa da natsuwarsa na kansu. Amma baya jin abun da suke cewa tsakaninsu har sanda ma ya ga ta juya ta bar ɗakin cikin sauri da idanuwansa ya yi wa Amin magana, ina za ta? Ita ma Amin nuni ta yi masa da ya kwantar ma da hankalinsa za ta dawo. Ɗakin ya ci gaba da ɗaukar shuru kusan ma mintuna 10 har Sheman ta shiga ɗakin, hannunta riƙe da ɗan ƙaramin tire mai ɗauke da flask da ƙananan glass cups. Ta iso gabansa ta tsiyaya masa kofi cikin cup ta miƙa masa cike da sanyin jiki. Ya amsa ya kai bakinsa, ita kuma ta zauna kusa da shi tana tambayar Ammi, ina Umman Sa'ad? Anti Umman Sa'ad ta je? Ina Umman Sa'ad ta je? Daidai ya kai cup ɗin bakinsa da zumar shan kofi ɗin Ammin ta ba ta amsa da ta wuce gidanta. Ai bai san sanda ma ya furzar da kofi ɗin da ya soma kurɓa ba, yana duban Ammi a matuƙar tsorace. Ta wuce gidanta? Ya sake maimaita abin da Amin ta faɗa. Ammi ta ce eh, ta wuce gidanta, amma za ta dawo gobe. Dan Allah ka natsu ka kwantar da hankalinka, cikin satin nan da an kai Iman gidanta za mu shirya zuwa garin su. Anti, kin ji fa abin da ta ce, ta bar wa Shemani. Na fi ki sanin cewa wace ce Salima, sannan na san yadda ma nake cikin zuciyarta. Bari na da za ta yi shine babban tashin hankali gare ta. Ina tare da ita, kar ta gudu ta bar ni kan wani dalili nata daban. Ban yarda ba kuma ban amince ba. Wannan kuma gaskiya ne, in ji cewar Madam Shema. Ina ne ma gidan nata? Ya kamata mu je yanzu. Ya miƙe tsaye da ƙyar da yana dafa daidai saitin kansa da ya ji ya ci gaba da sara masa, wanda hakan ya sa Amin saurin miƙewa tsaye suka nufi harabar gidan inda motocinsu ke jere. Escort ɗinsa na ganinsa suka mimmiƙe tsaye tare da ƙoƙarin buɗe masa gidan baya. Tare da Amin suka shiga cikin haɗaɗɗiyar Land Cruiser ɗinsa suka zauna. Madam Shema ta shiga ɗayar motar. Tunda suka shigo motar yayi shiru yana tunanin iri-iri. Gaba ɗaya ya kasa mamanta maganganunta. Ita fa ta haƙura da shi ya ci gaba da rayuwa tare ma da matarsa. Wannan kalma bai san ma a mizanin da zai ajiye ta ba a cikin zuciyarsa. Gefe ɗaya kuma Ammi magana take masa akan Shema cikin sigar rarrashi, ya haƙura yi wa Shema adalci ya ci gaba da zama da ita har ma suka karya kwanar unguwar Unguwar. Zancen Shema take masa, wanda shi kwata-kwata ma ba shi ne a gabansa ba a yanzu. Suna gama shigowa unguwan, take ya gane ma ɗaya daga cikin gidajen sirrinsa ne da ya mallaka mata zaune a ciki. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi. Daidai sun iso ƙofar gidan, kai tsaye escort ɗinsa suka fiffito suka buɗe masa ƙofar mota. Ya fito, sai ɓangaren ƙofar Ammi da take su ma suka samu daman buɗewa. Ta shiga gaba, yana biye da ita hankali har ma bakin ƙofar fat ɗin Umman Sa'ad ɗin. Ya shige gaban Ammi ya soma knocking, can ya ji sautin muryarta ta ce, "Waye?" Mu ne." Suka haɗa baki gurin faɗar haka. Yadda suka haɗa bakin ya sa bata tantance muryoyinsu ba. Ta ɗan yi dai shiru kamar mintuna 2, sannan ta ba da umarnin shigowa. Ya sanya kai cikin falon ɗakin, tana ganin su ta sha jinin jikinta tare da nuna musu kujera da hannunta suka zauna. Har madan Shema ma Ammi ta ce su kai sai ku kuma kuka gan mu a sama ko? Shine ai fatan dai Allah ya sa lafiya. Ina fa lafiya, Tafi ne ya masa ya matsa ya mammatsa mana wai sam sai mun zo. Shiru ta yi tare da saita zuciyarta, shigewarta cikin uwar ɗakinta ta yi don ma bata san abin da za ta ce ba. Yana ganin shigewarta ya bi bayanta, gaba ɗaya kallon ɗakin yake ko ina hargitse, ga ƙatuwar jakarta akan bed cike da rabin kaya. Ta isa inda kayanta ke zube, ta ci gaba da ɗaukar su tana shiryawa a cikin jakar. Ya iso gare ta ya ɗaura hannuwansa akan ƙatuwar jakar. "Me kike shirin yi haka, Salima? Ina za ki je kike shiryawa? Wa kike shirya ma kaya?" "Zan koma mahaifata." Ta bashi amsa tana ci gaba da ɗibar kayanta tana sawa a cikin jakarta. "A yaushe kenan zaki tafi?" "A yanzu," ta bashi amsa a taƙaice. Shiru yayi na wasu mintuna sannan ya ce, "Ki bar ma tafiyar nan zuwa nan da bayan ɗaurin auren Iman. Ki bar komai a nan yanzu, ki bi ni mu koma gidan Ami har zuwa lokacin ma da za mu tafi tare." "Ba zan iya ba." "Kar ka damu kanka a kaina, sannan ma kar ka tilasta wa kanka akan zuwa gurin dangina. Already ma na ce na haƙura da kai. Ni matar bariki ce a gurinka. Kana da mata a halin yanzu, ka yi haƙuri ka ci gaba da rayuwar da matarka. Tana son ka fiye ma da son da nake maka." "Kar ki sake kuskuren kira min kanki da matar bariki. Kin kuwa san ma ma'anar matar bariki da kika kira kanki da shi? Na san kin dai faɗa ne, amma baki san ma ma'anarsa ba ko? Ina mai tabbatar miki ke ba matar bariki ba ce. Ƙaddara ce mai girma da kima a idanuwata. Ƙaddara ce ta girma, kuma ke ƙaddara ce mai girma da kima a idanuwata, wacce ma ba zan iya banzantar da lamuranta ba. Ke ɗin ƙadarata ce da miliyoyin kuɗi ma ba su kai ma a fanshe ki da su ba. A da can baya musu ko jayayya bai taɓa shiga tsakanina da ke ba. Ba na son a yanzu da muka ƙara sanin ciwon kanmu mu yi jayayya akan ci gaban rayuwarmu. Ke abun da na baki umarni kawai. Ko da ko kin daina sona Salima, ni har abada ba zan taɓa daina son ki ba, saboda son ki a jini na yake. Da soyayyar ki aka halicci zuciyata, ko kin fasa aure na ni ba zan fasa auren ki ba. Ta yaya ma kike tunanin ma zan iya barin ki na ci gaba da rayuwa da wata?" Ya kamo tafin hannunta cikin nashi yana murzawa, "Mu je, mu je yanzu a gaban ki na sauwaƙe ma Shema aure na da ke kanki, da ke kanta, tunda dai saboda ita kike ƙoƙarin ma gujewa aure na." Ya soma tafiya da ita, ta yi saurin ja da baya. "Sakar min hannu, ni ba saboda ita ba ne, kawai dai zuciyata zafi zafi, kuma za ta fi samun natsuwa ne idan ma na bar ku kuka ci gaba da rayuwarku a tare." Labulen ɗakin ya ɗan ɗaga ya kira Ammi, tana shigowa ya nuna mata jakar kayanta. "Kalla, kalla ki gani anti, shirin guduwa take ta bar ni saboda kawai ta daina sona. Ki mata bayani. Ita zuciyata take so ba Shema ba. Me ma amfanin soyayyar da muka yi da ita a baya, matsar ma ba za mu kasance cikin inuwa ɗaya ba? Idan ma ta yi kuskuren bari na wannan karon ta juyewar ƙwaƙwalwa, ba mutuwa zan yi gaba. Idan ma ta yi kuskuren bari na a wannan karon, to ba juyewar ƙwaƙwalwa kawai ba, mutuwa zan yi gaba ɗaya." Ya ƙarasa maganar ma kamar zai yi kuka. Sannan ya saki hannuwanta ya koma ya jingine bayansa da bangon ɗakin yana kallon Ammi. Ta soma mata magana cikin sanyin murya da rarrashi domin dai fahimtar da ita illar rashin aurensa. "Yanzu fa ke ba yarinya ba ce, kar ki manta ɗiya gare ki, har ma kina shirin samun jika a rayuwarki. Me kike tunani akan yarinyarki da jikokinki? Me kike tunanin mutane za su ce a kansa da ke kanki idan ma ba ku auri junanku ba?" Shi ma bata da matsala da dukkanin alamunta. Ta nuna za ta iya zama da ku, bai kamata ma ki nuna kin aurensa a kanta ba.
Matsar ma kika gujewa aurensa kenan, kin yi baƙin ciki ne da sake dawowarsa cikin duniyar mu kenan ko? Na ɗauka ke ce mutum ta farko da za ta so mu ba da gudunmawa ta gurin auren da shi. Duk da na san wannan magana da kika faɗa, na san bata kai zuci ba. Wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, na san bata kai zuciyarki ba, domin kuwa har yanzu kina tattare ne da soyayyarsa, kuma na san ba za ki iya barinsa ba. Ni ma ba zan bar wannan damar ta yi tasiri ba muddin ma ina raye. Wato sai kin aure shi dole. Ammi ta daɗe tana nuna mata fa'idar aurensa ko da ko babu soyayya a tsakaninsu, ballantana ma da tsantsar soyayya a tsakaninsu. Tana kuka ta ce, shikenan Ammi, na amince. Jin hakan ya sa sauƙi nauyin ajiyar zuciya, take suka ajiye maganar akan zuwa jibi za su tafi ƙasar haihuwarta. Taufik ne ya ce, ki bar shirya kayan nan, mu wuce gidan Ammi yanzu yanzu, daga can sai mu wuce. Ku yi tafiyar ku, idan ma kun shirya ku biyo ta nan ku ɗauke ni. Ba zai yiwu ba, dan ma ba zan iya barin ki ke kaɗai a nan ba. A nan na yi rayuwa tsawon shekaru, me ya same ni? Ko me ka kalla ya canja? Ko ka ga wani sauyi ne a tattare da ni? Wannan zancen da ne. Ke kin san da muna tare da ba zan taɓa yadda da hakan ba. Ki abun da na ce kawai mu samu zaman lafiya. Har yanzu yana nan da ikonsa, babu abun da ya sauya a halayensa. Ba dan taso ba haka ta bi su. Dare ranar kasa runtsawa ta yi, banda juyi babu abun da take akan gadon Ami. Tunani kala-kala ke zuwa mata, za ta koma ƙasarta, ko yaya ma iyayenta za su karɓi lamarinta? Za su amince da lamarinta, su amince wa aurenta da Taufik a karo na biyu, ko kuma har yanzu suna nan akan ra'ayinsu? Zuciyarta ta ce, wannan karan karki so mu bijirewa umarnin iyayenki, duk abin da suka zartar a kanki ke mai musu biyayya ce, ki haƙuri. Domin rashin bin umarnin iyaye babu abin da yake haifarwa face nadamar rayuwa. Yadda ta kasa runtsawa haka shi ma Prof bai runtsa ba, sai dai fa shi kwana ma yana gaya wa Allah lamarinsa. Washe gari bayan an ɗaura auren Iman, Ammi ta sa aka kira mata ƙanin mahaifinta. Da ya zo ɗaurin aure, shi kaɗai ne ya yi musu saura a raye, tare da yi masa zancen Taufik, tun da dama can ya san da komai da ya faru, ya tabbatar mata babu matsala, idan Allah ya yarda da shi za a yi tafiyar. Daren ranar Iman ta tare a gidan mijinta da ke Omole Estate cike da kewar Sa'ad. Gidan ya tsaru sosai, babu ma abin da babu. Ammi da Dadi sun yi ƙoƙari sosai matuƙa. Dan ba ƙaramin kuɗi suka kashe ba. Hajiya Kaka da kuka ta baro gidan sakamakon tuno jikar ta zai. Haka 'yan kai amarya suka watse, aka bar amarya da ƙawayenta zaman jiran angwaye. Haka 'yan kai amarya suka watse, aka bar amarya da ƙawayenta zaman jiran angwaye. Allah sarki AK, yayin da abubuwa ke ta faruwa shi yana can neman matarsa kamar dai zai yi hauka. Zuwa lokacin ya yi baƙi, ya rame, ya gama fita hayyacinsa, baya zuwa ofis, kullum yana kan titi daga wannan unguwar zuwa wancan unguwar, har gurin gan ɗinta ya je, wato Ore. Magiyar duniya ya rinƙa yi mata da ganiya da su taimaka idan ma sun san inda take. A gurin Ore ne ma ya samu sassauci, inda ta ce masa suna waya, sai dai fa da private number take kira. Don haka kullum ma da zarar ya shirya a gurin Ore yake fara zuwa ya ji ko ta kira. Har bayan kwana 3, da misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar da suka escort ɗinsa suka ɗauki hanya zuwa ƙasar Cotonou, zuwa za su jira su a airport. Dadi, Ammi, Umman Sa'ad da Taufik, Minista Rak da dai ƙanin mahaifinsu Ammi banda Shema suka bi jirgi. Karfe 12 daidai a ƙasar Cotonou ta yi musu. Ba tare da ɓata lokaci ba escort ɗinsa suka shiga buɗe ƙofar motoci, suka shiga, direbobi suka ja. Lokacin da ta ga motocin sun karya kwanar unguwarsu, ta ji bugun zuciyarta ya tsananta. Ta yaya ma za ta fuskanci iyayenta? Da wani ido ma za ta dube su bayan shekaru sama da 20 da ta yi ba tare da su ba? Har motocin suka ja suka tsaya ƙofar tafkeken gate ɗin gidan nasu, bata da kuzari, jikinta ya yi mugu mugun sanyi. A hankali mutanen cikin motocin ne suka soma firfitowa ɗaya bayan ɗaya har ma suka gama fitowa, banda ita da take zaune har ma a lokacin a bayan motar. Ammi ta sake leƙowa cikin motar, "Fito mana Salima, ki sanya wa zuciyarki natsuwa fa, babu wani abun da zai faru sai alkhairi." Ta karasa magana tare da kamo hannuwanta cikin nata, ta fito. Kafafuwan da ke rawa, idanuwanta ta ɗaga a hankali ta tsura wa gidan nasu ido tana kallon gidan. Tsarin ginin nan ma kamar ma na can baya, sai dai ɗan ƙarin dai da aka yi wanda ba za a rasa ba, kai ƙyale-ƙyale na zamani da gidan ya samu, wanda hakan ya nuna mata ma ahalin gidan ma suna nan kamar kan samun abun duniya kamar yadda suke. Komai ta ce arzikin da ya ci uban na dare ga dukkan alamu.
Mai gadin gidan wani mutum ne daban ba wanda ta sani ba. A hankali take bin bayan Ammi da yake sauran mutane ma sun yi gaba, har ma suna nema ma su iso ma cikin gidan. Bayan kamar mintuna 2 ta ɗago idanunta sakamakon jin sautin muryar wanda ma ya fito bayan shigar mai gadi. Gama ɗagowar ta ke da wuya ta sauke idanuwanta akan ƙaramin ƙaninta autansu Suleiman, wanda a yanzu ya ƙara girma, ko ma ta ce ya zama babban mutum. Kamar a mafarki ya ganta, mutuwar tsaye a gurin yana duban ta, kana ya shiga nuna ta, "Ya Salima, ke ce ko kuwa idanuwa na ne ke min gizo?" Dadi ne ya bashi amsa da ita ce, mai gidan na nan. Kai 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 kawai ya shiga girgizawa, sannan ya juya cikin sauri ya koma cikin gidan yana kiran sunan "Mamma, mamma, mamma, ga Salimarki mamma." Daga inda take zaune jikin ta ya ɗauki rawa, duk da ta san tabbas wata rana wannan ranar za ta kasance in dai da rai. Tashi take son yi daga inda take zaune amma ta kasa yunkurawa, har ma sanda Ami da Salima ma suka karaso shigowa haɗaɗɗen babban falon gidan. Tana zaune idanuwanta sanye da farin medical glass, ta tsura wa ƙofar shigowar idanuwa tana kallon ɗiyar tata da sama cikakkiyar mace. Kallon kallo ne aka shiga yi tsakanin uwa da ‘ya, wasu hawaye na shar suka shiga bin kuncin Salima da ta ma kasa ci gaba da ɗaga ƙafafuwanta. Tsawon rayuwa bata taɓa jin farin ciki irin na yau ba, sakamakon ɗaura ƙwayar idanuwanta da ta yi akan mahaifiyarta. Take a nan duk wata gaɓa ta jikinta ta shiga aiki fiye da lokutan baya. Yadda ta zuba mata ido tana kallonta tana zub da hawaye, haka mama ma ta zuba mata ido. Mama ta tsufa, sai dai fa ba can ba, wanda ta san tsabar jin daɗi ne ya hana ta tsufan ma. Mahaifiyar Salima tsaye ta zuba ma ‘yarta ido tana tasbihi ga Allah da ya dube ta da idon rahama ya amsa mata roƙonta, ya dawo mata da tilon ‘yarta mafi soyuwa a gare ta lafiya. Zancen zuci ta shiga yi, "Allah na gode ma da ka damin da Salima cikin duniya ta, na ganta tun ma ban mutu ba. Salima, ƙaraso gare ni. Salima, in ji ɗumin jikinki, zo. Tabbas Salima, jikina ya bani dama ko ba jima ko ba daɗe watan wata rana zaki dawo gare mu." Duk zantuttukan nan da mahaifiyar Saliman ke yi a zuciyarta take yin shi, a zahiri kuwa zuba ma gudan jinin nata ido ta yi babu ko kyaftawa. Salima da ke tsaye tamkar ma an dasa ta, hankali sautin muryar Amin ta jiya da cikin dodon kunnenta. "Ki ƙarasa ga mahaifiyarki Salima, ta ji ɗumin jikinki, ki ji nata. Yau ranar farin ciki ce gare ku gaba ɗaya. Ki gode wa Allah da kika same ta a raye cikin ƙoshin lafiya." Ta soma ƙoƙarin ɗaga ƙafafuwanta da suka soma sagewa tana ƙoƙarin zuwa ga mahaifiyar tata, wacce zuwa lokacin ma ta yunƙura da ƙyar dai ta tsaya bisa kafafuwanta tare da ware hannuwanta duka alamar ma ta zo gare ta. Ta ƙarasa da hanzarinta ta shiga jikinta suka rungumi juna. Salima na wani irin kuka mai taɓa zuciya, babu abin da ya fi iyaye daɗi a rayuwa barin ma uwa. Uwa daban ce, uwa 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 ce kawai dai za ta iya sanin maraɗaɗin da zuciyan ƴa ko in ce ‘ya'yanta. Uwa jigon rayuwa, ita ce komai, ita ce jin daɗin rayuwar ‘ya'yanta. Babu kamar uwa a duniya kuma babu wanda zai kwatanta kwatankwacin abin da uwa take. Farin ciki da baƙin ciki da zai sami mutuwa mutum, uwa ba za ta taɓa gudun ka ba. Wani irin sanyin daɗi ne ke ratsa zukatansu sosai. Salima ke kuka, mama na kuka. Tana shafa bayanta dan ma farin ciki ya sa ma ta sa ta gagara furta ko da daidai da kalma ɗaya. Cikin muryar kuka Umman Sadin ta soma magana, "Mamma, ki yafe ki min ki min ki yafe min abin da na yi, na san na yi kuskure a baya wanda ba zan sake kwatanta abin da na yi ba." Tsawon mintuna 10 suna rungume da juna, sannan Umman Sadin ta zare jikinta suka tsura wa juna idanuwa. A hankali ta karya gwiwarta za ta tsuguna a gaban mahaifiyarta ta, wanda sai a lokacin ma mama ta yi mata magana cewa, "Kar ki zauna a ƙasa mamana. Mamma, ki bar ni haka, ina babana yake? Ina son sake ɗaura idanuwana a kansa." "Mahaifinki na nan Salima, yana ɗan can ɗayan ɓangaren, ya koma can da zama tun bayan ma barinki gida. Ga Suleiman can ya yi ɓangaren sa. Sannan zuwa yanzu ma ya san ma da zuwanki." Ta ƙarasa magana tare da duban inda Amin ke tsaye tana duban su. "Bayar Allah, sannunku da zuwa, ki yi haƙuri ko don Allah, ga gurin zama." Kafin ka ce mai tuni dawowar Salima ya isa kunnen ‘yan uwanta Gaddafi da Yusuf Ibrahim Suleiman, gaba ɗaya sun zagaye kowannensu na murnar dawowar ‘yar uwarsu. Can kuwa an yi wasu daɗi masauki a ɓangaren baƙi, inda mahaifin Salima ya isa ɗakin cike da matsananciyar mamakin baƙin da aka ce yayi. A hankali ya shigo falon baƙinsa ɗauke da sallama, "Assalamu alaikum."
Gaba ɗayansu suka amsa masa. Taufik da ke zaune ya ɗago idanuwansa domin sake kallon fuskar dattijon da ya hana shi abin da ya so mallaka tun ganiyar ƙuruciya. Idanuwansa suka tsarke cikin juna. Tsawon rayuwarsa bai taɓa shiga tashin hankali da ruɗu irin na yau ba, musamman ma tozali da ya da mutumin da ya yi sanadiyar raba shi da tilon ɗiyarsa mafi soyuwa a cikin ransa, mutumin da ya iya aikata masa babban laifi da har ya koma ga mahaliccinsa ma ba zai taɓa mantawa ba, mutumin da ya yi wa ɗiyarsa abu mafi muni da yankan ƙauna. A nan take ji jikin dattijon Alhaji Mahmud ya ɗauki rawa. Shigowar Yusuf ce ya samu madogara, domin dai dafa shi yayi, sannan ya iya ci gaba da tafiya har zuwa ma mazauninsa ba tare da iya cewa komai ba. Tsawon mintuna 10 da zamansa, idanunsa na kan Taufik yana ƙare masa kallo, ko da me ya sake zuwa masa. Don har a lokacin ma bai san da zuwan Salima ba, don ma Sulaiman bai yarda ya sanar masa ba, gudun ma abin da zai je ya dawo. Dadi da ƙanin mahaifin Taufik ne suka yi ƙarfin halin gaishe shi, ya amsa yana girgiza kai, sannan Taufik ya miƙe daga inda yake zaune ƙarasa zuwa ga mahaifin Salima, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe shi, babu yabo ba fallasa ya amsa masa, sannan ya ce, "Ina ɗiyata Salima?" Wannan kalmar ta sanyaya wa zuciyar Taufik, bai ma ɗauka zai iya tambayarsa ba, dan ma haka zuciyarsa na harbawa ya ce, "Tare muke, tana cikin gida." Nan nauyin ajiyar zuciya dattijon ya sauke. Daga bisani ƙanin mahaifin Taufik ya soma magana akan musabbabin abin da ya kawo su da kuma abubuwa da suka faru lokacin da Saliman ta zo musu da zancen ciki. Shiru Alhaji Mahmud ɗin yayi yana sauraron su, wato dai dole sai da aka cakuɗa masa zuriya da ɗiyar gaba da Fatiha. Shi yanzu me zai ce wa wannan ma cikin ƙaddararsa ce? Me zai faɗa? Wato tana cikin ƙaddarar rayuwarsu. To babu yadda zai yi, bai isa ma hana hakan faruwa ba. Numfashi yayi kana ya ce, "Ni ma ba yin kaina ba ne akan dukkanin abin da ya faru a lokacin, har ma da sharrin sihiri da aka dinga jifa na da shi." Nan dai suka shiga jajantawa juna, inda daga ƙarshe ne suka nemi auren Salima a gurinsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya amince da wannan aure a karo na biyu, wanda take Daɗi ya ba da sadaki aka ɗaura auren Salima da Taufik. Murna gurin Taufik babu kama kafan yaro. Ya ji tamkar ma an tsunduma shi ne a aljanna. Salima na tare da mahaifiyarta ta ji wani abun farin ciki. Mahaifinta ya aminta da zaɓinta a karo na biyu, har ma ya sanya hannuwansa cikin lamarin aurenta, saɓanin shekarun baya da suka gabata. Addu'a sosai mahaifin Salima ya musu tare da zaman lafiya mai ɗaurewa ya sama kuma Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka. Hayaniya da ya ji yana tashi cikin gidan ya sa ta miƙe daga kwancen da take cikin ɗakin. Tunda ta zo gidan, wannan shine karo na farko da ta ji sautin hayaniyar mutane bila adadin irin haka. A hankali take takowa har zuwa cikin falon, inda idanuwanta suka sauka kan mutane da tafi buƙatan ganin su a cikin rayuwarta, mahaifinta da mahaifiyarta. Zaune gaban dattijo da tun zuwanta gidan ma ganinta da shi bai fi ma sau biyu ba, shi ma a ɓoye sakamakon ƙin yarda da kakarta ta yi su haɗu da shi. Tashin hankali. Lallai kan akwai lauje cikin naɗi, in ji masu iya magana, kuma kamar yadda kuka ji labarin ya zo a ƙarshe sai zo da wani sauyin lamari. Ya Sami'u, the all hearing. Duka-duka a nan gurin na dakata, wanda littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji 1 nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya. A to masu saurare, kamar yadda na sanar da ku, ina so ku bani kunnuwanku, musamman ma ga waɗanda suka ɗauki nauyin littattafai bila adadin, mutanen Gombe da kuma mutanen Saudiya, Kana da kuma mutanen Kaduna da kuma mutanen Lagos. Littattafanku suna zaune, kuma insha Allahu muna gamawa zan duba in ga na suwa zan fara karantawa kamun nan. Saboda haka insha Allah wannan labari dai nan da guda 3 zuwa nan da guda 4 zuwa 5 za mu kai ƙarshen shi da izinin Allah.